Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Tabai. Ina jin sa amma na share shi, na juya cikin ban ɗakin, ihu na saki ina dafe ƙirji, sai daga baya na yi shiru ina dafe bakina. Yanzu wannan ban ɗaki ne, na shiga uku, wai sai ana abu kamar ba za a mutu ba. Ji toilet, ni fa ban ma ga komai na amfani ba, banda jacuzzi cike da ruwa. Ƙarewa ban ɗakin kallo na ga ban ga komai ba, ko shawa ban gani ba. Bakin ƙofar na dawo zan buɗe, na ga ta shafe da bangon. Sunan Allah na fara kira, na ma manta a toilet nake. Shikenan an kawo ni gidan 'yan mafiya, na faɗa. In ba 'yan mafiya ba wa zai yi irin wannan gidan, sai ka ce a ƙasar waje. Na tare su ni 'yar Usaini. Ina tsaye nan ina tunani ya zan yi, ya ciro ƙofar. Da sauri na yi waje na bar su a ciki. Ka san Allah wannan ba gida ba ne, ka kai ni gida irin na mutane. Zuban ɗaki sai ka ce a fim. To ni yanzu Anty Ninja ina zan kai ki? In na mai da ke gidanki wanda na gina dan ke kaɗai, ya za a yi kenan? Komai na can goman nan ne, ya za ki yi kenan? Kina gudun wannan. Ka ga ranka ya daɗe, ka nemi wadda za ka sa a can amma ba ni ba. Ka gane ko? Ni yanzu ina sallah ma zan bar gidanka. To na ji, zo na koya miki dai. A dole na shiga tsabar takaici, ashe komai a kife yake a bangon toilet ɗin. Komai kamar zaki ja loka. Ga su nan sun kai huɗu. Kayan haushi, wurin wankan ma tamkar ƙofar wardrobe yake. Sai da ya nuna komai sannan ya fita. Sai da ya fita yana ɗaga mini gira. Ni dai kallo na bi shi na ce mumini a waje, yana ji na ya share ni. Tsarki da alwala kawai na sai brush na fito a inda na ga kaman kayan littattafai can na nufa. A gefen gun na ga kayan sallah da sabon hijab. Bayan na ida na koma can cikin ɗakin, a sannan na lura da shi a gado yana shaƙar bacci abinsa. Daga kwance na ayyana a raina. Falon na dawo, ƙofar nai ta buɗe amma na kasa, dole na koma bisa kujera na zauna. Daga nan sai bacci. Bugu ne ya tashe ni, a sannan shi ma ya fito ya buɗe ƙofa yana duban agogo. Ƙarfe 10:13. Ko shirin ofis bai ba. Mai aikin Mansura ce ta shigo da manyan basket guda biyu kafin ta gaishe mu. Sannan ta ce Ajiya Mansura ta ce a kawo. Sai an jima ta fita, ya mayar da ƙofar ya rufe, ya sa key ɗin aljihunsa. Sannan ya dube ni, "Anti, zani ofis fa." "To me kake so na maka?" "Wanka," ya faɗa kai tsaye. Kallon mamaki na masa, anya wannan mutumin kansa ɗaya kuwa? Daga zuwa na jiya na fuskanci ba shi da manɗik, magana yake faɗa kansa tsaye, a shi dama haka yake a jallabiya kamar na ƙwarai. Ke fa nake jira, Madam Mansur. Juya kaina na gefe na kulle ido, yayi ta magana na masa shiru. Da ya gaji sai ya juya yana bari na je na yi, tunda ba za ki yi min ba, wata rana da kanki za ki ci sahibi zo na maka wanka. Allah suturi baƙui ba dai ni ba, na faɗa. Yana ji na ya wuce yana kaɗa kai, rai dai Anty Ninja. A kujerar na miƙe na kwanta na naɗe cikin hijab ina tunanin sista na ko a wani hali take ciki. Ban san wane lokaci ya ɗauka ba, sai dai na ji ƙamshi ya buwaye hanci na. Ba shiri na buɗe idanuwa na masu cike da bacci na watsa su a kansa. Ganin sa gab da ni ya sa ni maka mai harara. Lumshe idanu yayi don cikin idanuwa na da ya kalla ya zuba masa kasala sosai. Tashi nai na matsa daga kusa da shi ina ɓoye jiki cikin hijab. Murmushi yayi, kashe mini ido ɗaya, ya miƙe yana gyara hannun rigarsa. Daina ɓoye jiki mana matata, yau in baki hankali ba ma sai na ganki tas. In ga me kike ɓoyewa. Murmushi na, wane mutum in ji mutuwa. Ta ya za ka ganni? Ba za ki yi bacci ba ne malama? Zaro ido na fara ina juya kai gefe. Daina wannan batun ma malam, dan ni kana fita gidanmu zan koma in zauna da babana da mamata. Bana son zama da kai. Allah ko gimbiya kin gani kuma in ba ke ma a rayuwa ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Na gaske? Kai ya ɗaga, ai kuwa ka shirya dan sai na tafi. Ai ban hana ki ba ta wajena. Ga hanya nan ni na wuce, ki mini kwalliya mai kyau yadda zan ba da tukuici. Na ƙi kuma kar ma ka dawo. Wannan dole ne da wuri ma. Na ajiye irin ki in yi mai a waje ba dan nema wa ‘'ya'yana dukiyar halak ba. Da zama na zan yi a gida ina kallon gilmawarki farin ciki na. Ilallika Hayati ya fice abinsa bai saurari me zan ce ba. Har bayansa na yi, ka nemi Hayati can wani wajen. Ya ji Da fita kamin na miƙe na kimtsa ko ina, duk da komai a kintse yake, ɗakin ma haka na gyara sa. Ina mamakin wani irin tsari ne da ɗakin gadon, kamar wani tudu aka yi aka ɗora a kai. Wanka na yau ina ɗare-ɗare da toilet ɗin, don har jini na nake jin tsoronsa. Wata kwalliya ce yau na yi wadda na zauna wa aji, sannan na haɗe cikin las mai kyan gaske. Doguwar riga ce wadda ta fidda yanayin jikina sosai, sai ɗan kwali da na yi wa ɗaurin dole a sake kallo na karo na biyu. Gyale na ɗauko na dawo falon na zauna, inda na ga abinci. Masha Allah, na faɗa a fili. Ganin wani hamshakin dining na yi ya haɗu iya haɗuwa, ganin kamar ya ci abinci sai ni ma na ci. Bayan na gama na bincike ko ina, ban ga kicin ba. Haka na bar shi a gun ba dan na so ba. Na koma falo na zauna, sai kuma na tashi na buɗe ƙofar falon cikin sanda na leƙo, ganin ba gilmawar kowa sai na ƙarasa fitowa bakin ƙarfen benen na jujjuya ina kalla. A'uzu billahi na faɗa, ganin ma keken benen da na ya tsorata ni. Ban ma leƙo ƙasan ba, na koma da sauri na rufe ƙofar ina ta'ajibin wannan gida, kuma na ji ya ce da mutane amma tsit. Ɗan murmushi na yi, ashe fa gidan 'yan gayu ne su, ranar mu ita ce safiyar su.
Saman babbar kujera na haye na kwanta abuna, na dasa tunanin gida, ko ya mama da babana, Umma da Malam, da bala'in mai waina ta ce Malam ya zalunce ta da bai haɗa da ‘yarta ba, za ta ga ta yanda za mu yi zaman lafiya. Kawar da wannan tunanin na yi na koma tunanin Farida. Da sauri na tashi na fara laliban wayata amma ban ganta ba. Dole na haƙura na jira wancan mutumin. Gajiyar gefe ɗaya ce ta faɗa. Salman hakan ya sa ya tashi domin ya gyara, amma tun kan ya buɗe idonsa ya fara tunanin jiya abin da ya faru. Da ya zama ya gama buɗe idonsa sai ya sauke su kan wata da ta ƙanƙame shi kamar wata 'yar yaye. Murmushi ya saki ya tsallake rijiyar auren Nabila. Janye ta yi a hankali amma ta dawo ta kuma lafewa. Fuskar ta ya kalla, da alama wannan mage ce ya ayyana a ransa. Sai da ya saita filo kafin ya zare jikinsa, ta kuwa maƙale filon. Toilet ya shiga, bai jima ba ya fito ɗaure da tawul. Inda kayansa suke ya duba, suna nan ba a sauya komai ba. Jallabiya kurum ya sa ya yi waje yana kallon agogo, ƙarfe 4:30 da minti 5. Ya san Hajja idon ta biyu. Bayan ya ƙwanƙwasa ta ce a shigo, a razane ta miƙe, lafiya kuwa Salman, ko korarta kai? Dafe goshinsa yayi, kai Hajja kin tsorata ni wallahi, sai ka ce makaho. Ai wannan ce daidai da ni Hajja. Ku dai Allah ya muku abin da kuka yi min. Yanzu dai yunwa ce ta koro ni, da wuya na iya yin sallah wallahi. Ajiyar zuciya ta aji, ai na zata iskancin naku na maza za ku mini, ganin yadda ka fita sanda na faɗa maka auren. Murmushi yayi, Hajja ai ja da iyaye ba abin kirki ba ne. Kin ga da na saba da na yi musu da ku da ba zan ganta ba, zan aiwatar da abin da na ga dama. In yi wa kaina salula. Irin wannan mace haka ta subuce mini ai na shiga garari. Allah na gode maka da ban saka na zubo ɗa mai musu da iyayensa ba. Bana son daɗin baki ne. Dariya yayi, to sallame ni. Da kanta ta sama mai abin da zai ci, yana gamawa ya fice. Yadda ya bar ta aka ya same ta. Murmushi ya yo alwala ya yi sallah nafila kafin ya wuce masallaci. Bai tada ta ba, a tunaninsa tana buƙatar hutu. Abin da bai sani ba, jikin da ya saba tashi sallar asuba baya jin gajiya. Yana fita ita ma ta tashi ta yi tata sallar tana azkar, ya shigo da sallama a bakinsa. Bakin gadon ya zauna shi ma yana tasa addu'ar, kusan tare suka gama amma fa idonsa a kanta, in suka haɗa ido ta ɓata rai. Sai da ta gama ta miƙe ta matsa kusa da shi. Ina kwana? Lafiya lau amarya ta, kin tashi lafiya? Ya gajiyar biki? Harara ta maka masa, bikin da baka san da shi ba ma amma an kawo ni zaka mini wulaƙanci. Bata ankara ba ya miƙe da ita ya janyo ta kan shi ya ƙanƙame ta. Duk da ban san ki ba, wannan ne gani na na farko da ke, amma na ji kin kwanta mini kuma na amshi auren 1000%. Dan Allah kar ki shakka, kin zama matar Salman Habib Abubakar dan gidan gwamna. Ture shi ta tashi tana gyara hijab. Sannan shugaban yan alkazibu, kai ne dan gwamna na faɗa. Kai ne dan gwamna, na fa san ɗan nasa wani ɗan ƙwaya nan ko Hanif sunansa, na san shi, kar ka min daɗin baki. Oke, tunda biki yadda ba, an jima zaki je ki gaida Hajja, tana nan gidan ita ma. Bata san ta zauna kusa da shi ba tana cewa ka ce Allah mamanmu, ko ka ce gidan da mutane, bari ma na shirya yanzun nan, amma ko ma falo na gyara. Nan ta tashi tsaye tana ɗora hannu kan ƙugunta. Bata lura ma da kallon da yake mata ba. Ta yi niyyar yin gaba, tana ɗaga ƙafarta yayi saurin dawo da ita ta yanda ta faɗa kansa. Kai tsaye tura kansa yi jikinta, dan tun jiya yake jin wani sirtaccen ƙamshi yana tashi a jikinta, amma yanzu bai iya tantance ƙamshin daga ina Yake. Kici-kici ƙwacewa take amma ta kasa. Da yake Farida an haddace mugunta, da ta ga ba zai cika ta ba sai ta ƙara naɗe shi a hijabin, kansa ya zama dumu-dumu a ƙirjinta. Su Salman manya jinsa a baƙon wuri ya sa shi ya gigice, ya fara ruɗa mata jiki. Ba shiri Farida ta nemi guduwa amma ya hana ta, sai ma wulli da ya da hijab, "Zo mu bacci, in kin tashi kya je gun Hajjan." To dama su Farida an sha nasihar banda jayayya da miji, tana ji ya naɗe ta a jikin shi a bargon, kanshi kan ƙirjinta kamar jinjiri mara lafiya. A haka suka yi baccin, amma nasa ya fi nauyi dan a gajiye yake, dama sun sha uban yawo a Ghana. Bata jima ba tana baccin ta tashi ta zame jikinta a nashi ta sauka a gadon, tana ƙare ma ɗakin kallo kafin ta wuce falon. Nan ma ya haɗu sosai kuma ba gyara, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Da ke duk ta duba gidan ta ga ma'ajiyar komai, amma ɗakin bacci ɗaya ne, shine takaicinta. Yanzu haka wannan mutumin zai na kwakumar ta yana latsi ta. Kai, ya kamata ta binciki ya ake zaman aure, duk da ta sani kuma an gaya musu. To fa tana buƙatar tunin wasu abubuwa don ba komai suka sani ba ita da 'yar uwarta.
Amma yanzu tunda bacci yake, bari ta yi wanka. Da sauri-sauri ta wuce ban ɗaki har ta yi wanka da kwalliya, ta shirya ta yi masifar kyau har da gyalenta, sannan ta lallaɓa ta fice duka daga falon. 'Yar ƙaramar hanya ta gani bayan ta fito daga falon, sai ta bi ta. A wani ƙaton falo na gaske ta tsinci kanta. Kujeru ne rukuni-rukuni, sai masu aiki da yawa da yunifom suna ta kai komo. Wata ce ta ƙaraso tana gaida ta. "Barka da safiya, Hajiya. Masu gidan suna ta can ɓangaren." "Barkanmu dai, na gode," ta ce. Ta bi inda ta nuna mata. Ta sallama ta shiga cikin nutsuwa. Mutane ne sun kai 10 kan babban dining table. Duk juyowa suka yi suna amsa sallamar ta. Duk mutanen bata san kowa ba kuma sun zuba mata ido, ganin haka yasa ta gane ahalin gidan ne. Tun da gashi ta ga babban mutum da manyan mata biyu da 'yan mata uku. Da sauri ta juya ta koma baya, kunya na kama ta. Kallon su Abban yayi yana murmushi, matar fa Salman ce waccan ta koma, hala 'yan gidan take nema aka nuna mata nan. Da sauri Salma da Hajar suka miƙe, "La Abba, ba mu santa ba ai, bari mu shigo da ita." Dakatar da su Hajja ta yi, ta miƙe da kanta ta nufi inda ta ɓuya. Hajiya Maimuna kuwa taɓe baki ta tana ƙunƙuni, iyayen banza. Shiru aka mata, babu wanda ya tanka ta sai Zainab da ta taɓe baki. Hajja na ɗaga labule sai ga Farida tsumu ta sunkuyar da kai tana zara idanu. Murmushi Hajja ta yi, tana son mutum mai kunya. Hannu ta sa ta kamo nata, "Haba ƴata, ya zaki fasa shigowa cikin ahalinki, taho mana," ta faɗa tana janyo hannunta suka shiga ciki. Ita dai kanta na ƙasa, ta kasa ɗagowa bare ta ga waye. Har kan kujerar dining ta ajiye ta, amma ta ƙi zama, ta zame ta zauna a ƙasa dirshan tana gaisar da Abba. Sosai hakan ya burge Hajja kuma ya faranta mata. Gaishe da Hajiya Maimuna ta amma ta taɓe mata baki. Sai da Abba ya watsa mata mugun kallo sannan ta amsa, shi ma a daƙile. Sannan satar da ke kusa da ita suka ɗaga ta za su kuma zaunar da ita, amma fa ta ƙi, sai cikin falon suka shiga. Abba kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa. Hajja ya kalla, "Kin gani ko Hajjar, yarinyar nan duk ta fi yaran banzan can, insha Allah zai ji daɗin zama da ita." Murmushi Hajja ta yi, "Allah ya sa ranka ya daɗe. Shi yasa tun da ka zo da magana na ji abin ya kwanta mini, ashe alheri za a kawo mana. Ai sai ma nan gaba idan zama yayi nisa, a nan za ki ga alkhairai ma ba alheri ɗaya ba," ya faɗa yana miƙewa. "Zan fita, yau akwai baƙi." Addu'a sosai Hajja ta masa, amma Hajiya Maimuna ko tari har ya fice. Baƙin ciki ne ya kama ta da ganin matar Salman. Da gani a kwana kusa za ta mallake uban kowa na gidan nan, domin ta san halin yaran talakawa akwai kwantar da kai ko don su sami abin duniya. Wai dan ma bata ga fuskar ta ba. Da a nan za ta shaida tabbas yaran talakawa daban suke. A falon ta ɗago kanta tana kallon Salma da Hajar da suke gaishe ta da fara'ar da ta amsa musu. Suka zauna suka sa ta a tsakiyarsu suna kallon ta don ta musu sosai. Suna nan suna magana sai ga Hajja ta shigo da mai aiki a bayanta ɗauke da tire. Ido cikin ido suka yi da Farida. "La," ta faɗa tana miƙewa don ta gane Hajjan. Ita ma Hajjan ta gane ta yanzu. Wani daɗi ta ji, ta kuma jinjina ƙudurar.
Allah tunda ta ganta a gani na farko ta hasashi ɗanta da ita ba tare da ta furta ko ta rai wani dogon abu ba. Godiya ga Allah ta da ya sa ta kasance matar ɗanta. Ƙarasowa ta ta zauna da sauri. Farida ta yi tsagal ta koma kusa da ita, irin kaga wanda ka sani ɗin nan a wurin da mutane suka kai 1000, gashi kai ɗaya ne bare. Dariya su Salma suke kunshewa dan sun gane bata san wace ce Hajja ba gun mijinta. Tunda sun ga yanayin kunyarta, in ta san wace to ko kusa da ita sun san ba ta fara zuwa. Niyyar yin magana Salma ta yi, amma Hajja ta ɗaga mata hannu, don haka ta ja bakinta ta yi gum. Ta koma gefe cikin farin ciki Farida ta ce, "Ina wuni Hajiya?" "Lafiya lau," ta amsa mata tana tambayar ta, "Dama a nan gidan kike?" Kama baki ta yi, "Wa ni? Ba a nan nake ba, jiya ma na shigo." "Au jiya." Kallon su Salma ta yi, "Ku faɗa mata malam." Hajar har da gyaran murya wajen yin magana, "Anti babba matar yaya Salman ce fa, jiya aka kawo ta. Kin ga kuma ki yau kika dawo." Daga kai Hajji ta tana ƙoƙarin magana, ta ji saukan muryar Salman bagatata. Maganarsa kuma ta kusa saka Farida ta suma. "Au Hajji, kun ma haɗu kenan, to ga mamar tawa nan," ya faɗa yana zama hannun kujera ɓangaren da Hajjan take. Ganin duk suna kallon sa irin kallon ka kwafsa ɗin nan yasa ya kuma cewa, "Lafiya kuke kallo na?" Ɗaka masa duka Hajja ta yi, "Tashin min a nan." Miƙewa yana sosa inda ta dake shi. "Ku meye wai?" ya faɗa yana kallon su Hajar. Hannu Salma ta yarfa, "Ka kwafsa yayi kawai, ka wargaza mana drama." Tunda Farida ta fuskanci ina maganarsa ta dosa, ta sulale daga kujera ta yi zaman yan bori ƙasa. Suna can suna magana suka ji ta fashe da kuka. Juyowa duka suka yi cike da mamaki. Girgiza kai Hajja ta yi. Sajar suka fashe da dariya, shi kuma ya matso yana faɗin, "Lafiya? Kai tafi a nan, ka zo ka wargaza mana ƙawance." Ramfo abin da ke faruwa sai ya matsa yana dafe bakinsa. "A yi haƙuri, ai ban sirri ba ne. Yaya ka tafi," Salma ta faɗa tana buga ƙafa. Tafiyar yayi yana dariya. Dafa kafaɗar ta Haja ta yi, ta so kin ji ƴata, ai wannan ƙawancen ba mai raba shi. Girgiza kai ta yi cikin shekar kuka ta ce, "Dan Allah ki yafe min, mai kika mini? Rabu da shi, ai gidan nan baki san kowa ba sai ni, dan haka ba wata damuwa dan mun zauna waje ɗaya. Ƙawata ce ke fa kuma ƴata." Ƙara sun koyar da kai ta yi, sai dai bayan da bata yi ba ta miƙe, amma ta ƙi, dole ta rabu da ita, amma cikin dabara ta ja ta sai da ta yi magana. "In baki taso ba na fasa faɗa miki ina sista ɗinki take."
To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.